Ƙungiyar AES ta buƙaci Bankin Tattalin Arzikin Afirka, wato UEMOA, da su tattara kuɗin Nijar da gaggawa su maida ma Nijar kuɗinta ba tare da ɗaukan dogon lokaci ba. To 'yan uwa 'yan Nijar, ku yi partagen wannan bidiyon saboda labari ne da ɗumi-ɗumin shi, abu ne mai mahimmanci, 'yan uwa 'yan Nijar 'yan gwagwarmaya. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwa da muna arziki, ni ne na kuna yau da kullum Salisu Ladies ɗan Nijar, jakadan zaman lafiya, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, fatan alkhairi daga nan har inda kuke, 'yan uwa 'yan Nijar 'yan gwagwarmaya, fatan alkhairi daga nan har inda kuke. Kamar da yadda kuka ji, ƙungiyar nan ta AES, ƙungiya mai albarka wadda ta haɗa ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso. A yau sun yi babban reunion kinsu, sun yi babban taron su wanda suka buƙaci da bankin tattalin arzikin Afirka na masu aiki da kuɗin sefa sun buƙaci da cewa, wato UEMOA kenan, sun buƙaci da cewa da maza maza da maza maza a tattara ma Nijar kuɗinta da aka riƙe. A tattara ma Nijar kuɗinta da aka riƙe gabaki ɗaya, kuma ba tare da sandele. In aka ce sandele, kamar lokaci ne takamamme wanda ake so, ɗan takadiri wanda ake so su maida ma Nijar kuɗinta da gaugawa ba tare da ɓata lokaci ba. Kenan dan haka muna kira a gare ku 'yan uwa 'yan Nijar. Kun ga ƙungiyar AES tana taka rolikinta yadda ya kamata. Baya da haka, ai kun ji Bank Mondial ita ta hudda ma Nijar takunkumin da ta sa mata, da ta kakaba mata na ɓangaren kuɗaɗe. To kenan yau ya mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, kamar game da yadda mutane suke gani kamar ƙungiyoyinmu da gwamnatinmu suna busu hutawa su yi bayani, aiki suke ƙasa-ƙasa, aiki suke ƙasa-ƙasa, kuma dole ne saboda ƙasan nan tamu da ƙasashen nan na Afirka na Mali da Nijar da Burkina suna da ƙarhin da suka huce misali, sun huce yadda muke tsammanin su. Kenan Allah Ubangiji mun gode ma da ka kama wannan lokaci na gwagwarmaya wanda muka ga yau ƙasashenmu sun samu 'yancin kansu, wanda su za su ce a yi abu kuma a yi shi a lokacin da ake buƙata. To Allah mun gode ma wannan, da ƙarhin Allah ne da ni'ima Allah ne. Mu ƙara gode ma Allah, 'yan uwa 'yan Nijar, saboda abubuwan da suke tahiya yau, insha Allahu wannan yanki na Sahel, insha Allahu nan da kaɗan wallahi sai ya zama gagara gasa a cikin haɗin duniya. Sai mun zama madubi abin dubawa na duniya. Kamar yadda kuke gani a yau, shugabannin AES a Afirka da duniya gabaki ɗaya kwatamcansu ake. Kenan don haka muna kira 'yan uwa 'yan gwagwarmaya a ƙara ba da goyon baya, a ci gaba da addu'o'in da aka saba, a ci gaba da addu'o'in da aka saba, insha Allahu duk wannan matsalolin da ake ciki za su zama tamkar labari. Saboda dama ba za ka taɓa samun 'yanci ba, ka cika ƙoshi ka kwanta a gadonka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Mun gode ma Allah, Allah muna cikin gode ma Allah. Ubangiji ka ƙara mana ni'imarka, Allah Ubangiji kuma ka ɗaukaka waɗannan shugabannin namu, ka ba su izinin da za su yi aiki da gaskiya, su ga gaskiya su yi aiki.